Magana ta gaskiya, demokuraɗiyya mu dai ba abin da za mu ce, kawai sai dai haƙuri, amma dai ba abin da muke mora a tare da ita. Domin abin da gwamnati take yi ba shi muke so ba mu. Kullum sai dai alƙawari da ƙarya. Abin da ya kamata, ga mutane nan suna ta fama da matsaloli, ko daga wannan matsalar sai wannan. Yanzu mu kan kaga muna da matsalar hanya, ba mu da asibiti, ba mu da ruwan sha, ba mu da kyakkyawar hanya. Kai, ba wani abu da muke mora mu a harkar demokuraɗiyya.
Idan aka ce demokaradiyya a Najeriya, da yawancin 'yan Najeriya sukan abubuwa da yawa sukan zo tunaninsu a ɓangaren harkokin tafikar da gwamnati, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren harkokin noma, a ɓangaren wutar lantarki, musamman waɗannan ɓangarori kusan guda uku da na ambata. Misali, za ka ga cewa tun daga lokacin da aka fara demokaradiyya ake kiran 'yanci, 'yanci ya samu a 'yan ƙasa, 'yanci ya samu a 'yan ƙasa. Amma idan ka kalli asalin yadda abun yake, za ka ga cewa tun da aka ƙirƙiri demokaradiyyar a tarayyar Najeriya, za ka ga cewa duk wani ɗan siyasa wanda ya fito takarar shugaban ƙasa daga har izuwa takarar kansila, ita ce ta ƙarshe a sabgar demokaradiyya, za ka ga da abubuwan nan guda uku da na lissafa ma da su yake yin kamfen.
A gaskiyar lamari, babu wani alamu ko da zan iya ba da ƙarfin gwiwa cewa Democracy Day ɗin nan, wannan rana za ta kasance mana ranar farin ciki, sai dai ranar jaje.
Wasu wallahi sai sun yi tafiya ta kai ta ₦100 ko 200 sannan suke iya samun ruwa wanda za su yi amfani da shi. Kaga kuwa gaskiya ni dai zan iya cewa ba a samu ci gaba ba.